Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar, mai Abdul.com cryptocurrency and forex. Wannan bidiyon na mishi laƙabi da important weekly market update, wanda insha Allah yanzu duk week zan rinƙa sakan update, especially akan crypto, har da some forex ɗin ma in ta kama. Though forex weekly update wannan kusan zan iya cewa is common, tunda masu yin forex ɗin suna da yawa, masu yin sun fi masu yin crypto yawa sosai. To, wato akwai wani update ne da nake so zan ainihin baiwa mutane akan crypto. Akwai important abun da ya faru a wannan week ɗin. Wato duk week wannan, yanzu nan muna weekly candle ne. This is a weekly candlestick. Duk lokacin da aka samu a weekly wannan MACD ɗin, wanda kamar yadda kuke gani ga MACD nan, shine wannan na nan ƙasan nan, gashi nan kamar yadda na yi circling ɗin shi. Duk lokacin da aka samu crossing na abun nan MACD line da signal line, kuma aka samu kamar yadda na yi circling a nan, kuma aka samu histogram ya zama green for the first time, especially akan higher time frame, to is a sign of bull. It's a bullish sign, meaning week ɗin will be bullish. Subsequently, kusan zan iya cewa if it happens, ba mamaki wannan formation ɗin na yanzu presently akan wannan chart ɗin is a sign of kamar reversal na Bitcoin. Bitcoin kamar it is going to reverse to bullish momentum, wato zai koma, za a fara buying kamar yadda though ba za mu ta iyakance lallai lallai ba, tunda wani lokacin za ka ga abin da yake faruwa a ainihin overall long period of time yana ɗan bambanta da kuma short period of time. Amma dai wannan satin for sure Bitcoin is going to be bullish. Ba don kuma ba saboda wannan MACD histogram ɗin da kuma MACD cross ɗin da aka samu is a bullish sign, wanda akwai abin da traders suke kira wedge ko flag, wanda formation ɗin in ya faru shine za ka samu cewa za a samu downward movement, wanda misali shine kamar nan, misali abin da ya faru a nan haka haka. Nan gurin haka. To wannan formation ɗin shi ake kira bearish wedge ko bearish flag. So haka zalika Idan muka ɗauki kamar nan misali, kusan the same formation ne yake forming a ainihin pattern, wanda in aka ɗauki nan gashi, so shi ma zai zama bearish wedge maybe yadda ainihin RSI ɗin nan a weekly yake daɗa gabatowa ƙasa. To ta iya yiwuwa in aka samu major resistance a ɗan ƙara samun ƙasa kaɗan. Idan kuma overall market sentiment ya yi favoring ɗin ainihin movement ɗin, ya yi crossing wannan resistance ɗin, to za a dawo bull market kenan. Wanda kamar yanzu misali, zan yi kwatance da ainihin Trading View da kuma maganganun akan da expert suka yi akan wannan abun. Misali kamar a nan ga wani analysis da aka yi da Elliott Wave, wato significantly kamar in ka kalla, za a samu kamar turn around ne. Misali kamar nan is just how I analyzed it. So amma wedge ɗin wannan akwai flag a nan gurin. So wanda is akwai bullish, akwai bearish flag. Yawwa, duk lokacin da aka samu rally haka, misali haka, aka samu haka, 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 to za a ƙara samun haka. So wannan formation ɗin shi ake kira flag. So nan ma za ka iya samun haka again, it's a flag again. Wanda idan kuka kalli ainihin wannan chart ɗin da yake nan gurin, an sami irin wannan movement ɗin kusan daga lokacin da Bitcoin ya kai all time high ɗin shi a nan gurin. To tun daga nan aka fara samun irin wannan ainihin formation ɗin. Yawwa, so wanda wannan prediction ɗin, it says zai ɗan ƙara ƙasa haka, amma daga nan gurin zai yi rebounding. So wanda it's evident kamar in ka zo kan chart, za ka ga ainihin a weekly chart. Bari mu koma weekly. Already prediction ɗin na upward movement is likely to occur this week. Wannan week ɗin Bitcoin zai zama bullish. Ba wai ana nufin cewa overall movement ɗin zai dawo bullish ba ne for now. A'a, that is not the prediction. Yawwa, amma week ɗin nan dai there is a bullish sign a week ɗin. Why? Saboda idan ka kalli MACD ɗin nan, an samu cross, ga cross, ga kuma histogram ya nuna bullish sign, which means wannan overall week ɗin momentum ɗin is going to be bullish. So basically wannan shine update akan abin da ya shafi crypto gaba ɗaya, saboda Bitcoin kusan shi yake jan ragamar crypto duka na wannan week ɗin. This is a weekly update. So I considering subscribing ɗin channel ɗinmu don Mu ci gaba da kawo muku ainihin al'amuran da suka shafi harkokin nan a yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum.